Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Aliyu Muhammad Kabir, makaman wakilin tarihin Bauchi kuma shugaban ƙungiyar haɗin kan masarautun Arewa. Ya ku 'yan uwana matasa, a lokuta mabambanta za ku ga ina yawaita magana ko kuma ina yawaita nuna abubuwa da suka shafi al'adunmu na arewacin Najeriya, wanda wannan al'amari yana ta ja baya, wanda hakan har yana nema ya shafi tarbiyyarmu na arewacin Najeriya. Ya ku 'yan uwana matasa, a koda yaushe iyayenmu ba su da burin da ya wuce mu zamo manyan gobe, shuwagabanni na gari ko kuma abin misali a duk inda muka samu kanmu. So mun samu kanmu a wani zamani wanda abubuwa suke nema su sauya, muna koyi da abubuwan da ba namu ba, wanda ba yanda za a yi mu samu wani ci gaba ta abun nan. To amma idan har muka koma zuwa ga asalinmu, tushenmu, a nan ne za mu karanci ko za mu koyi wasu abubuwa da dama. Ya ku 'yan uwana matasa, a masarautunmu da muke gani su ne har yanzu wata abu guda ɗaya wanda muka riƙe, wanda su ne suke riƙe da al'ada, ba su yi watsi da shi kamar yadda mu muka yi watsi da shi ba. Yau in ba don Allah ya rufa mana asiri muna da masarautunmu suna ci gaba da aiki ba, da ba mu san ina za mu tsinkayi kanmu ba, ko kuma ba mu san wata irin al'ada za mu rikida mu koma muna yi ba. Ya ku 'yan uwana matasa, idan muka dubi al'adarmu, al'adarmu al'ada ce mai kyau. A al'adarmu ya nuna mana yadda za mu girmama juna, za mu girmama maƙwabtanmu, za mu girmama na gaba da mu, haka zalika za mu girmama na ƙasa da mu. Haka zalika 'yan uwana matasa, ilimin addinin Musulunci ilimi ne wanda yake koyar da mu rayuwa baki ɗaya. Yana koyar da mu yadda za mu mu'amalanci 'yan uwanmu, yadda kuma mu karan kanmu za mu sarrafa kawunanmu, wanda kuma insha Allahu har ya kai ga tsira rana gobe kiyama. Amma mun samu kanmu a wani zamani wanda yake adawa da duk wani abin da ya shafi addininmu da kuma al'adarmu, wanda wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare mu. Ya ku 'yan uwana matasa, a yau muna gani mun tsinkayi kanmu a wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku 'yan uwana matasa, ku tashi, mu tashi domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu nemi ilimi, mu kama sana'a, mu tsaya da ƙafanmu. Ilimi abu ne mai kyau. Yau ko da sana'an faci kake yi, ba za ka haɗa kanka da wanda ya yi ilimi da kuma wanda bai yi ilimi ba. Mu rungumi sana'a,